Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
'Yar Maula kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji Miloniya ne ya shigo falon, fuskar sa ɗauke da matsanancin fara'a. Ainihin shi ma ya tsaya mutuwar tsaye kamar na Hajiya Latifa. Murmushi Safwan yana takowa inda suke da cewa, "Dad, Mom, see, I found her." Da gudura idanun da Safiya tana saukiya akan na Hajiya Latifa da kuma Alhaji Miloniya. "Safiya, baki mutu ba dama? Kina raye? Safiya, ke ce ɗiyata guda?" Duk wannan magana Hajiya Latifa take yi shi cike da sarƙewar murya da tsantsan mamaki, cike da mamaki da kuma ajibi Alhaji Miloniya ya kira sunan ɗiyar tasa. "Safiyatu." "Na'am, Daddyn Safwan," ta faɗi magana tana sharce hawayen da ke gangarowa a saman kuncinta. Wani hawayen da ke bin kuncin Hajiya Latifa yasa Safiya na tana rungume ta tsam. Dukkan suka rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya da kuma ban tausayi. Fiye da minti 10 suna manne da juna, abinka ga uwa ga uwa da ɗiyarta. Sam ta kasa raba ta da jikinta, ji take kamar ta mai da ita cikinta saboda kar wani abin ya same ta. Shi kuma Alhaji Miloniya alhamdulillah ya hau yana godiya ma wa Allah. Da ƙyar Hajiya Latifa ta iya raba Safiya da jikinta, suna nufar kujerun da ke kewaye a tsakiyar falon, duka suka zauna. Shiru, babu mai iya magana, kowa na mamaki da almara yadda wannan lamari ya kasance. To tuna baya, Bahaushe kan ce kuma waiwaye adon tafiya. "Ya Safwan, ya Safwan, ka tsaya daga nan, kaga za a yi famfo." Duk wannan maganar yin shi take cike da gwaranci da yara, inda a shekarun ba za ta haura shekaru 4 zuwa 5 ba a duniya. Ci gaba da tafiya sai yake nan awanni shi yana ɗauke da ita a sama wata irin keken yara ta 'ya'yan masu da shi, don da gani ba sai an faɗa maka ba, ka san ba irin ta ƙasar mu bace ba. Yayyafin ruwan sama ne fara sauka a kansu, wanda a cikin muryar rigima da gwalangwaso ta fara cewa, "Ka gani ko an fara famfo ko?" Yadda take cewa famfon ne ya bashi dariya, wanda a cikin sauri ya nufi da ita ƙasar wata rumfa da aka yi rufin shi da jinka. Ya fi shige da na hutawa. A nan suka tsaya suka ciko ciko yana karanta yayin da ta haɗe gidan sama da ƙasa. Alado dai ita ta ji haushi, ruwan famfo ya fara tsuma ta, ya Safwan bai kai su rumfa ba. Nana Safi ya kira sunanta yana ɗan duka haɗi da rage tsawonsa. Kawai da kai tana cino bakinta gaba. Murmushi yana dara da cewa, "Habawa Nana Safi namu, wannan kuma tunaki bulu-bulu kenan." Faɗin yana ja mata kumatunta saboda yarinya suka cika fuskan nata. Abun da fara'a irin na Safiya tun ta wangale masa bakin tana dariya. Haka ya sanya masa ruhinsa da a kullum burin shi bai wuce ga bulbul ɗinsa tana cikin fara'a ba. Da saman jikin jinkan da ruwan saman ke sauka ta tana tara hannayenta masu kama da tuffa, wanda shi kam Safwan tsayawa yana binta da kallo. Ganin take wasa da ruwan abinta. Tsawon mintuna 10 ruwan ya fara sauƙi, wanda gana kai sa Safiya juwa tana kallon Safwan haɗi da masa dariya da cewa, "Ya Safwan, zo kai ma kai." Murmushi mata yana matsawa dab da ita, yana ɗaga hannunsa sama kamar yadda ta ruwan na sauka a saman hannayensu. Muryar ta yi tsinkaya cikin zazzaƙa muryar tana cewa, "I love you, ya Safwan." Ta faɗi magana tana faɗaɗa fara'arta. Murmushi Safwan yana mayar mata da cewa, "I love you too, my bulbul." Jin ya kira ta da sunan da take jin haushi yasa ta fara bubbuga masa kafa tana taɓe masa baki tana sa masa kukan sangarci. Dariya ya soma yana kai hannun shi haɗi da ɗora saman kunnensa da cewa, "Na tuba na Safi, afuwan, ba zan sake ba." "A'a, ni ban yarda ba, yau idan Daddyn Safwan ya dawo daga Bauchi zan faɗa masa. Sai saka ka tsallen kwaɗo irin na ranar nan." Ya faɗi magana, ta faɗi magana tana saka masa dariyar mugunta. Tuni ya gaya waye Daddyn Safwan take nufi, wato Alhaji Miloniya. Shiru yayi dan ya san halin ƴar ƙanwar tasa. A hankali ya ƙasa da muryar sai yana cewa, "Habawa Nana, ni fa ya Safwan ɗinki ne." Farta da idanunta kamar wata irin cikakken budurwar nan, sannan ta ce, "To shikenan, na ji, ba zan faɗa. Amma idan mun koma gida sai ka goya ni har na yi barci irin yadda kake min. Bibi, yanzu fa kin girma." Ya magana da taushi a cikin muryar tasa. "A'a, ni dai ban yadda baya Safwan. Ai da haka kake min dai. To shikenan, mu tafi school. Kin ga yanzu ruwa ya ɗauke." Aka suka nufi school nasu, wanda ko a can da ƙyar Safiya ta amince Safwan ya tafi section nasu. Da a lokacin yana ajin ƙarshe ne. Wannan kenan. Kudin dawowar su gida Safiya ke tsara masa ihu kamar kullum, don tun tana yarinyar ta jaririya Safwan shi ke renonta. Aikin shi kenan. Ko masu reno ba sa iya mata. Ai kamar kullum ma tun da daga school take kuka saboda Hajiya Latifa ba ta nan, tana wurin aiki. Ga Daddy na Bauchi. Kaiwa da komowa kawai yake yana lanƙwashe a bayan shi na aiki rarrashin ta. Shi ne nufar garden ya dawo ya ta zagayen compound duk domin dai ta shiru, amma baka ga Safiya da rigima sam ta ita shiru. "Safwan, ga abincinta, kawo ta bata." Nana nata ta masa magana da bowl ɗin abincin Safiya a hannu. Kallon dattijuwa yayi kamin ya ce, "A'a, kawo na bata, ba za ta yi shiru ba."
Bari na bata da kaina. Allah sarki, abin tausayi, kusan soyayya ta wa da kanwa. Nufar wani rumfa yana ɗaura ta a saman cinyarsa, sannan ya fara buɗe abincin nata yana haɗa mata. A baki yake bata, wanda sai a sannan ya ci nasarar yin shirin nata. Sai kuma ta wangale masa baki. Yana haka shi ma cike da jin daɗi ya sakar mata murmushi yana ci gaba da bata abincin. Ganin ta ci ta ƙoshi ne ya bata ruwa haɗi da ɗaga ta yana cilla ta sama. Ai nan ta wangale masa baki tana dariya, shi ma dariya yake yana ƙara cilla ta sama. San ba su lura da shigowar Dr. Safiya ba da har ta yi fakin ɗin motar ta space ta nufo su. Tsayawa ta cik tana bin su da kallon burgewa da sakin masu ƙayataccen murmushi, wanda sai a sannan Safwan ya farga da zuwan Dr. Safiya ɗin. Nana, kalli Amin Omar, ya faɗi maganar yana juyo da fuskar Safiya zuwa ga Dr. Safiya da take sakar musu murmushi. Mata ce mai harkar gaske da kuma dattako. Harkokin zuwa hankoron zuwa inda take Safiya ta fara, wanda cikin sauri da doctor ta ɗaga ta cak tana dariya haɗi da mata wasa tana ambaton takwarata, "My namesake." Dariya Safwan yake yayin da Dr. Safiya ke cewa, "So ki wannan rigima haka?" Murmushi Safwan ne yana cewa, "Ammi, ai ma ta yi shiru haka. To mu shiga daga ciki," Dr. Safiya ta ce don ta lura da Hajiya Latifa ba ta nan. Hajiya Latifa da Dr. Safiya ƙawaye ne aminan gaske, wanda sanadin haɗuwarsu da juna shine lokacin da Hajiya Latifa Allah bai bata haihuwa ba. Babu ƙasar da ba a fita ba amma ba a dace ba. Haɗuwarta da Dr. Safiya ta fara bata magunguna ne. Kwatsam sai Allah ya amsa addu'ar su ya azurta Hajiya Latifa da juna biyu. A haka Dr. ta ci gaba da ɗora ta akan magani, yayin da a nan ne shaƙuwa kuma ƙullewa tsakanin Umar da kuma Safwan. Don dama abokai ne aminai a makarantar su, class nasu ɗaya. A haka ne Hajiya Latifa Allah ya sauke ta ya azurta ta da ɗiya mace, wanda farin ciki da murna ba a magana a dangi baki ɗaya. Don uwar gidan Hajiya Latifa tuni ta fice ma a gidan Alhaji Miloniya, ta ce ba za ta zauna da kyawa da da ƙwayayenta amma ta mutu babu ɗa ba. Sai kuma labari ya kai mata da Latifa ta haihu. Wannan ya kuma girgiza mutane da maƙiya matuƙa. Ranar suna kam yarinya ta ga gata ta ko'ina. Wanda a nan ne Alhaji Miloniya ya sanya mawa Bulbul sunan Dr. Safiya. Kai, abu dai yayi kyau, don ko bayan kayan jarirai mota guda da Safiya ta shigo da shi na godiya da murnar ƙarar da aka yi mata. Wannan kenan. To haka Safiya ta taso cikin gata gaba da bayanta, wanda an haife ta ne da watanni 2 da Safiya da iyalanta suka tafi abroad domin ta ƙara wani course. Ƙasar London suka sauka da 'ya'yan nata daga wanda sai da suka kwashe shekaru kusan 4 sannan suka dawo. Ya sanya a wannan lokaci da ta ga Safiya ta yi mamaki ƙwarai. Da shigar su falon ne Safwan ya kalli Dr. Safiya da cewa, "Ammi, ina Omar?" Omar yana can tare da daɗin shi bai da ba ma ƙarshen watan nan suna akan hanya insha Allah. Allahumma amin amin, Allah ya sauke su lafiya. Amin ya Allah. Dr. Safiya ce maganar tana shafa kwantaccen suma kan Nana Safiya. Wata mai aikin gidan ne ta nufo Dr. Safiya da ruwa da kayan motsa baki, wanda suna a haka ne suka jiyo sallama Hajiya Latifa. Amsa ta Dr. Safiya ta wanda cike da farin cikin dawowanta Safwan ya nufe ta yana kankame ta da hugging nata. Ita ma kam cike da murna ta rungume ɗan nata tana cewa, "A'a, yau manyan baƙi ne muka yi a gidan, saukar yaushe?" Tana magana haɗi da ƙarasowa cikin falon. Murmushi doctor ta tana cewa, "Saukar satin nan kuwa," ta faɗi magana tana fara fara'arta. Hajiya Latifa ne ta zauna a ɗaya daga kushin ɗin falon tana kallon ta da ta yi kuma yi mata a hanya. A dai haka suka ci gaba da gaisawa su da hirar su ta aminan juna da aka jima ba a haɗu ba. "Wai ina Umar ɗina ne?" Hajiya Latifa ce ta magana cike da son jin inda Umar ɗin yake, dan sosai take son yara a zuciyarta. Nutsuwar shi da hankalin shi suna burge ta matuƙa. "Ai fa Umar na tare da daɗin shi, ba su dawo ba duka. Ni kaɗai ne da autana Bilal muka dawo Najeriya." Murmushi Hajiya Latifa ta nasa na manya masu ji da muƙami da kuma aji da kuma madara izza, kana ta ce, "Allah da su lafiya, Doctor." Amin. Safwan ne nufi Dr. Safiya yana miƙa mata hannu da cewa, "An miƙa wa Bulbul na kai ta bedroom ɗinta na kwanta da ita." Sai a sannan suka lura da tunan Bulbul ma ta yi bacci don bata san ma da dawowar uwar tata ba. Murmushi duka suka yi suna cewa, "Oh, Safwan na Safiya, ina mamakin shaƙuwar ku matuƙa." Dr. Hajiya Latifa ta yi tana cewa, dariya Hajiya Latifa tana cewa, "Ikon Allah, wannan suna Safwan ya ƙi barin bakin ka ko?" Nan ya sa dariya yana jan kumatun Safiya ɗin da cewa, "Mom, ai ita ce ƴan lokutan." Yayi magana yana ɗaukar ta da nufar da ita upstairs, su kuma su Ami dariya kawai suke suna ƙarawa. A ɓangaren zuciyar Dr. Safiya tana dariya ne da cewa wannan son yaran da na Safwan ne shine ya saka Umar ƙin dawowa. Shi ba mai son yara ba ne ba, san baya son damu a London ya fi kowa ƙosa su dawo. Amma tun da ya tuno da jagwajagwar da Safwan ke da Safiya tun tana jaririya ya ce ya fasa. Idan Safiya ta girma ya daina jagwajagwa da ita sai ya dawo. Shi ne yasa Dr. Safiya ita ta taho ta masa observing shi Safiyan ta girma ne ko kuwa. Wannan yasa Dr. Safiya dara sosai, wanda Hajiya Latifa san ba ta san dalilin dariyar nata ba. Aka suka ci gaba da hirar nasu da barkwancin da suka saba. Wannan kenan. To ranar kuwa ko da Dakta ta koma gidanta, kiran Umar ya fi Ƙarfin sau biyar yana son jin aminin nashi da wannan rigimammiyar yarinyar Bulbul. Dan shi ma ya koyi kiranta da wannan suna, cike da kismawa kanta abubuwa na son Umar din ya dawo, dan a wannan lokacin a wannan shekarar za su yi exam nasu na kammala secondary school. Fara kiran wayar tasa, kira ɗaya biyu ya ɗaga yana faɗin, "Amina, barka da rana. Yauwa sadauki na, ya daɗinka da yayan naka?" "Suna lafiya Ami. Yau Safwan da wannan yarinyar kuwa?" Ya faɗi magana yana yatsa da baki kamar a gaban Amin ne. Murmushi Ami ta haɗi da basarwa kamar bata fahimci ya yake nufi ba, ta ce, "Wata yarinya kuma?" Shiru ya muskilance ce, "That stubborn girl mana, Bulbul kowa." Murmushi da Safiya ta kana ta ce, "Duk suna lafiya, amma to zan dawo a satin nan Ami." "Kai, masha Allah, mai son kai da Abdullahi za ku dawo ne?" Jim ya mata wanda in ba dan ta san miskilancinsa ba da za ta ɗauka ma ya datse wayan ne. Haka dai kusan 'yan daƙiƙu ta tsinci muryarsa yana cewa, "Amma da shi za mu dawo." "To ku da lafiya, Allah ya kama ku ƙalau." Amin ya ce yana datse wayar, juya yana ware ware dan a wurin shaƙatawa suke, don Abdullah kullum wurin zuwan shi kenan. Tsaki Umar ya ganin ya hango shi can yana soyayyarsa da wata baturiya. Abinka da Umar baya ƙaunar abin da Umar baya ƙaunar gani kenan. Yanda suka dame shi haka ya saka shi kosawa ma ya dawo gida. Amma shi ka Abdullah tun a wani lokaci ake baɗala da 'yan mata. Babu abin da ba sa yi. Da fuska ya fuskar sa murtukin yana isa gaban su ne. Kadan su bai ce, "Ogasa, za mu iya tafiya." Dakatawa daga kissing ɗin juna da yake da wata shegiyar baturiya don shi yana tsoron fitinar Umar. Ya miƙe suna sallama haɗi da biyo bayan Umar ɗin. A motar ta koma estate ɗinsu kam Umar ya yi bala'in sa ran sauran Abdullahi na daurewa dai har fara cewa, "Hey man, wai kai ne gaba da ni ko ni ne gaba da kai na? To an ka gaji ka koma Najeriya, ni ina nan, ba za ka hana ni hutawa ba. Ka hana kanka sukuni kuma kai ka hana ni, ba zai yiwu ba." Wani maski da murmushi Umar ya kana shi, "Ƙwarai kam za mu tafi a satin nan, amma da kai ne zan koma." Tsaya Abdullahi yana mamakin isa da gadara gaji da bakin musulunci da Umar. Kawai sai ya kawar da aka yana cije lips ɗin nashi, a zuciyarsa yana cewa zai ga ta inda za su koma Najeriya. Wannan kenan. Da cikin dare da Umar ya fara ƙoƙarin kiran lambar nasa wanda cikin ikon Allah ya ɗaga daga muryarsa yana cewa, "Hello mutumin, ya kake?" Cikin ɗan fara'a Umar yake cewa, "Lafiya, ina hanya, a satin nan da yadda Allah zan dawo." Wani ɗan ihu murna Safwan ya saka yana dukan gadon da yake kwance. Haka ya saka Bulbul da take gefe tsalla wani irin rikitaccen ihu. Kun san kukan yara, har kwanya take kai maka. Haka Safwan ya sa hannu ya ɗauko ta ya kwantar da ita a saman ƙirjin shi. Shi kam Umar da sauri ya cire wayar a kunnensa, lokaci ɗaya ya fara jin ciwon kai. Maganar Safwan ya da shi yana can, "Umar, kana ji na?" An ya saka wayar wanda a maimakon ya sa ya ba su amsa su cewa ya ƙara wani cartoons ne, ƙara wani cartoons ne wannan? A ba cartoon film nake kallo ba, Bulbul ne fa. Ƙananan kukan Safiya da yake tashi ya sa Umar kasa ba sa amsa, kawai sai ya datse kiran yana dafe kansa da ke masa wani irin azababben ciwo. Yana dafa da kansa tsawon mintuna ya rasa mai ke masa daɗi, a sarari ne yake furta, "Wai da ma har yanzu Safwan yana manne da wannan Bulbul ɗin? Tabbas ba zai koma ba dan ba zai iya jure wahala ba." Sai da ya sha magani sannan ya iya bacci sannan a wannan daren. Shi kam Safwan yana can yana fama da wahala da rigimar Safiya. Kukan nata ne sanya Hajiya Latifa fitowa daga bedroom nata tana nufo nashi. A tsaye ta yadda shi yana aikin rarrashin Safiya, wanda cikin sauri ta saka hannu tana karɓar ta da cewa, "Kai Nana, kina wahalar min da Safwan." Sai kuma ta juya ga Safwan tana cewa, "Je ka kwanta, kada gobe ta hana ka tashi da wuri." "A'a mam, ki kawo ta kawai na rarrashe ta." Girgiza kanta Hajiya Latifa ta tana kayanin ta haɗi da shafa a gefen fuskar Safwan ɗin, sannan ta ce, "A'a mai son rigimar Nana wata ran zai saka man kai zazzaɓi. Ka kwanta ka samu kai bacci, ka ji ko? Da rigimar Nana ka ji da rigimar nata ma na rana." Murmushi yana nufar bed nashi wanda haka yi Hajiya Latifa ta yi bayan sa tana kallon sa yadda ya kwanta yana jin addu'o'i. Ita kan bata fice ba sai da ta yi masa nata addu'a sannan ta fice daga ɗakin, hannunta ɗaya a kafaɗa tana jijjiga Safiyatu. To haka dai rayuwar tasu take murginawa kullum. Kaga Pablo na cike da matsanancin farin ciki da kuma kwanciyar hankali, yayin da Safwan kullum ke saka idan ganin dawowa Aminu nashi, amma shiru. Hakan ya hau damunsa da kira akan ya dawo Najeriya, wanda dan dole Umar ya fara shirin tattarowa don nufin dawowa ƙasar nasa mai ɗimbin albarka. Shi ka Abdullahi haushi duk ya ishe shi dan bai so dawowa ba, amma fitinar Umar ya sa shi dole ya biyo sa suka dawo. Labari ya iske Safwan kan a ranar harkar fara'arsa karuwa ta, kawai burin nashi ya ga abokin nashi, wanda a ranar da suka sauka Najeriya a washe gari ya nufi gidan Dr. Safiya. Murna kam ganin junansu da suka yi ba a magana. A wannan yinin suka kasance tare da juna har Magrib, sannan Safwan ya dawo gida, yayin da ita kam a ɓangaren Safiya ta sha daru da kuka har ta gaji, don cewa take wai ita a nemo mata ya Safwan ɗinta. Amma an shafa babu shi a gidan sama. Hajiya Latifa kam da ta san inda ya je ne ta pretending cewa bata sani ba. Don Safiya ta ba su Su samu sukuni ne, amma ina sam ta iya haka dai sai da Safwan ya da sannan suka samu salama. A wata rana kam da Umar ya taho gidan Dr. Safiya, kuma ranar ne ya sha alwashin shi fa ya gama zuwa gidan Safwan in dai Bulbul tana nan. Shi ne ranar da ya kasance ranar Juma'a. Abin ga matashi mai tasowa ya sha farar shadda mai kyawun gaske wanda ya haɗe da jikin shi ya masifar kyawu. Duk da ba gwanin hula ba ne ba, amma a wannan rana ya sanya ta kuma ta zauna masa matuƙa sosai, ta yi masa kyawu. To nan za mu tsaya sai.